بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba, assalamu alaikum. Yan uwa masu girma, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan hadara mai girma, wanda ba dan ladabi ba bai kai a ce mu faɗi wani abu a waje ɗin ba, duba da shugabanninmu, shehunanmu, muna tare da su a waje ɗin. Ba ma duba da cewa da izinin su ne muka zauna, to sai ya zama a mun iya dagewa a mun a fuskantar da kanmu da kanmu, ko mun faɗakar kanmu da kanmu akan abin da yake faruwa waƙi'iyan a dukkan garurukan musulmi, a birni da ƙauye baki ɗaya. Halaye wanda al'umma muke ciki baki ɗaya, wanda babu wani mutum cikin al'umma da yake musun halin da ake ciki. Babu mafita mafi girma kamar yadda ya faɗa banda komawa zuwa wa Allah subhanahu wata'ala da bin dokokin shi da biyayya wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Mai gabatarwa ya faɗa cewa kiyaye haɗura lalle ne a maudu'i ne wanda Road Safety ko kuma VIO su suka fi cancanta. Lokacin da suke buga min, suke faɗa min, sai na tuno wani VIO abokina ce na kira shi, don akwai a kundi na tsarin constitution nasu na musamman. To lokacin ban samu wayan shi ba, kuma lokacin a kudace ne dama suka kira ni suka sanar da ni. Amma na so a ce in tattauna da shi domin masanin hanya ne, har yayi ritaya kenan, zai zama yana da experience sosai fiye da yanda zan ce wani abu akai. Duk da cewa wani abu ne wanda kowa ya riga ya sani, kuma wani abu ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bai bar komai ba cikin abin da ya zo wannan al'ummar da shi, cewa na bar ku akan hanya wacce take fara salle, a ranarta ko daranta kamar rana ne, babu wanda zai bata sai dai in ya bata akan yana gani, amma mun shiryar da shi akan abin da yake shiriya ne da abin da yake ba shiriya ba ne, kamar yadda nassin Alqur'ani ya bayyana mana: wa hadainahu najdaini. Mun shiryar da mutane ta farkuna guda biyu, na alkhairi, na shiriya, na neman lada daga wajen Allah, na samun aljanna, da kuma kishiyarta, rashin alkhairi, rashin neman lada, tsageranci, wanda kowa ya riga ya san wannan. Wanda lalle ne idan muka dubi ƙa'idodi wanda Alƙur'ani ya bayyana mana, wanda sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ta bayyana mana, waɗanda suke da ta'allu'i da kare rai, domin in aka ce za a yi magana akan wannan mas'alan ta kare haɗura, to tana da faɗi da gaske. A lokacin da abin da za a duba da farko a cikinta tana magana akan kare rai ne. Wannan rai ɗin girman shi da matsayin shi ya isa. Shi sa suka ce Allah ya bibiye ya faɗe shi fiye da so kusan 290 ta hanyoyi daban-daban, ko ya arrafa, ko ya nakara, ko ya jama'a, ko ya yi zo shi a matsayin masdarar. Duka Allah ya zo da maganar rai, annabsu, annabsu, wa nafsin wa ma sawaha da makamantansu. Ya yi ta faɗa cewa wannan rai ɗin yana da matuƙar mahimmanci. Shi sa ka cokan shari'ar musulunci da ta zo ta zo ne ma domin ta kiyaye rai ɗin. Ma'ana shari'ar musulunci akwai wasu abubuwa da ake cewa guda biyar ko shida ko bakwai da ta zo ta kare su. Ma'ana su wannan abubuwan guda biyar ko bakwai, kowane abu yakan ƙarƙashin su ne. Daga ciki akwai addini, daga ciki akwai annabsu, shine ma mataki na biyu kenan, cewa addini ya zo ya kiyaye rai ne, duk wani abin da zai cutar da rai. Shi yasa suke cewa ahammul maqasid lishari'i, a mafi mahimmancin manufa ga shari'a baki ɗaya, min tashri'il ahkam, daga shar'antar da hukunce-hukunce da aka yi.
Huwa tahqiqul masalihi lil insan, tabbatar da maslaha ga ɗan adam, min jalbil manafi'i wa daf'il madar, abin da zai ja wa ɗan adam amfani da abin da zai tunkuɗe wa ɗan adam cutarwa. Shi sa Alƙur'ani tun a Suratul Baqara, cikin maganganun da yayi a wajen bayyanar da kariya wa nafsu, ya faɗi cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, a Suratul Nisa ne ina tsammani. Sannan wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sannan ya ce walakum fil qisasi hayat ya ulul albabi la'allakum tattaqun. Wanda a cikin wannan abin da Alqur'ani ya faɗa cewa rayuwa ta tabbata a gare ku a cikin isasi da Allah subhanahu wata'ala ya samu, wanda da a ce ana yin isasi ko ana ramuwa in mutum ya yi ganganci, in mutum ya yi tafiya fiye da yadda ya kamata ya tafi, in mutum ya yi gudu fiye da yadda ya kamata ya yi, ai da za ka ga shi da kansa ne zai dinga rage wa kanshi tafiya ɗin. Ba sai Road Safety ma ta hana shi ba, ba sai VIO ya hana shi ba, da kansa zai ga cewa ashe idan ya yi tafiya ya halakar da wani, to kamar ya halakar da kansa ne. To shi ku ɗan adam, a kowane abu ba ɗan adam yakan iya musun shi, amma baya musun abin da ya shafi kanshi. Ma'ana ya yarda cewa in dai abu ya samu kanshi, to wannan abin ai tabbatacce ne. Kamar yadda ba zai so a ce a kashe shi ba, to haka nan kuma ba zai kashe wani ba. Shi sa nassin Alƙur'ani da ya zo da wannan jimla ɗin wacce bata wuce harufa 30 da wani abu ba, ko kalmomi takwas ko abin da ya kama da haka, walakum fi qisas hayat, ya ce ijazi da Alƙur'ani yake so ya bayyana a wannan waje ɗin ya kai ijazi. A lokacin da Allah ya tattare hukunce-hukuncen da suka gabata na al'ummi baki ɗaya da hukunce-hukuncen da za su zo har zuwa tashin kiyama a ƙarƙashin wannan nassi ɗin, cewa walakum fi qisas hayatin ya ulil albabi la'allakum tattaquna. Da a ce baki ɗayan hukumomi na Road Safety da al'umma baki ɗaya za ta karu ta kalli wannan ayan ta yi aiki da ita, to da haɗarin ma sai a ce an daina. Don a zurfin ma'ana da zurfin fasaha da azanci da Allah subhanahu wata'ala ya kawo a wannan aya ɗin, cewa lalle lalle ne in dai ya zama an sa isasi akan mutane, to dalili ne mai ƙwari na cewa su zauna su daina wani abin da yake laifi ne, su kare mutane. Don me? Don kare mutane ɗin kare kansu ne. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ɗin, wala tulqu bi aydikum ila tahluka ɗin, kada kanku ya ku al'umma ku sanya kanku inda zai halakar da ku. Duk abin da zai halakar da kai a addininka ne, a rayuwarka ne, a duniyanka ne, a lahiranka ne, Allah ya ce ka kusanci, ka nisanci wannan abin. Kamar yadda ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku, don Allah yana son mu fiye da yadda mu muke son kanmu. Kisa Allah shi ya ba mu rayuwa, shi ya ba mu komai da ya ba mu, amma duk da haka kuma yake cewa a kar mu kashe kanmu, domin shi Allah mai tausayawa ne a tare da mu. Haka nan Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ne ya kawo a aya a cikin Suratul Ma'ida da take wannan bayani din cewa a waqtabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ya ambaci wannan cewa mun riga mun wajabta, mun rubuta a Banu Isra'ila tun baya, duk wanda ya kashe rai to shi ma madadin shi a kashe ran shi. Duk wanda kuma ya sanwaltar da abin da yake hanci ne, to a tumbike mar shi ma, in kunne ne, in ji ne, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya haɗe cewa wal juruha qisas. In ko rauni ne aka yi, to akwai kisasin wannan rauni din. Kenan a nan wajen zai tabbatar idan mutum ya yi gangancin da ya wuce hankali, ya je ya cutar da wani, to ko da yana ganin ya gudu fa, Kamar ya sha, ai bai sha ba. Tunda ko a nan ne in aka ɗau nambar babur ɗinsa ko aka ɗau manafe nashi ko motansa, ina ne zai samu tsira? Ba zai tsira ba. Balle kuma dama nomban da yake da shi ɗin, gabanin ya sa wa kanshi, Allah shi yana da nomba tare da shi. Kaga cewa wani ya yi laifi ya gudu ya ga cewa ya tsira, ko kuma ya yi laifi ya ga wanda ya yi wa laifi bai kai ba, ba zai iya nemo haƙƙinsa ba, ko ya yi laifi ya ga cewa shi wane ne, to wannan duk ba zai zama mafita a gare shi ba ne. Babu ba shakka sai Allah subhanahu wataala ya kama haƙƙin wannan mutumin ya rama mashi, tunda shi Allah subhanahu wataala shine ya ce a wani waje ai a wala taqtulu anfusakum, a wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Kar ku kashe ran da Allah ya haramta ku kashe sai da haƙƙi. Ma'ana kar ku jinantar ko ku jimantar da wani rai wanda Allah subhanahu wataala bai sanya hakan tare da ita ba sai dai inda haƙƙinta. Domin wal juruha qisas da ake faɗa cewa in dai aka yi rauni to dole ne a biya kisasi. Da haka a ƙa'idodi na tafiye-tafiye suna da ahammul isharat da ya shafi ƙa'idodi na kan titi. Da yake addinin Musulunci girman shi da matsayin shi, hatta kai mutumin da za ka yi tafiya a layi a kan ƙasa, shari'ar Musulunci ta zo da tanadin ya kamata ka tafi. Ba kawai za ka zo kan layi ba ne ka yi tafiya yadda ka ga dama, ka zuba ƙasanka a ƙofar gida a inda ka ga dama, ka yi sakawa a inda ka ga dama. Duka waɗannan wasu abu ne wanda shari'a ta zo da yadda za a yi su. Shi yasa tun a can aka ce mana ai wala yajuzu akhdhu shay'in min as-sabila din. Ka riƙe wani abu a cikin hanya ka mai da shi naka alhali na al'umma ne, haramun ne aiwatar da haka din. Ya shafi kula da harka hanya din, don ita har hanya da take ciki ba harka ce ta ɗan adam kaɗai ba, ba harka ce ta aljani kaɗai ba. In aka ce an yi layi, layin ya ɗara mutane da aljanu. Banda Allah ba wanda ya san iya wanda suke amfani da layi ɗin. Duk wannan wanda suke amfani akan layi ɗin suna da haƙƙi a layi ɗin, a kula da haƙƙinsu, a kula da maslahansu. Ba zai baka ƙwace layin kai kaɗai don buƙatar karan kanka. Kenan ɗan adam da aka shirya shi, shi sa Allah subhanahu wataala ya faɗa wa laqad karramna bani adama ɗin. Mun girmama shi ta hanyar hankali, ta hanyar ilimi, ta hanyar sanin ya kamata, ta hanyar ba mu ba shi kara zube ba. Duk abin da zai yi, in bacci zai je ya yi, shari'a ta tsara ya zai je ya yi bacci ɗin. Idan ya tashi, an tsara ya zai tashi. In banɗaki zai shiga, an tsara ya zai shiga. In zai fito, ya zai fito. To wanda aka yi wa rayuwar shi irin wannan a karan kansa, ta yaya zai yi ganganci ya sanwaltar da gaba ko ya zubar da jini ko abin da ya kama da wannan a rayuwar wani mutum? Shi yasa da fuqaha'ul arba'a suka yi ijma'i akan cewa idan aka samu mutum guda ɗaya ko kuma aka samu taron mutane sai suka kashe wani mutum ɗaya, sai sukan masu mazhaba guda huɗu suka ce to ya kamata kawai a kashe su ne duk yawansu, domin saddan lizzari'a. Domin an rawaito daga abin da Imamu Darul Qudni ya rawaito a sunan cewa ai hakan ya faru da Sayyidina Umar ɗan Kaɗa, sannan kuma ya faru da Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib lokacin da mutanen Sana'a suka yi abin da suka yi. Sayyidina Umar an ce sun kai mutum bakwai, ya ce baki ɗaya a kashe su. Yake cewa bari ma inda mutanen Sana'a ne suka kashe wannan mutumin duka sai in kashe su kawai. Kamar yadda Sayyidina Aliyu ya kashe wasu kawarijawa a lokacin da suka kashe Abdullahi bin Khabbab. Kamar yadda an rawaito daga abin da Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito da Abu Huraira ya rawaito a wajen Imam Turmizi ya rawaito a littafin shi cewa law anna ahli samai wal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahum fin nari. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da mutanen sama baki ɗaya da mutanen ƙasa za su yi musharaka a kashe mutum ɗaya mumini, da Allah ya ce duk sai ya sa su wuta. To da wannan ne sai na Aliyu ya kashe wannan mutanen, da wannan ne sai na Umar ya kashe wannan mutanen, da wannan ne malaman mazhaba baki ɗaya suka haɗu akan cewa ashe in mutum ɗaya yayi hanyar sanwaltar da wani mutum ɗaya, an mutane da yawa suka haɗu suka sanwaltar da wani mutum ɗaya, to sai a ce su ma kan su duka. Wanda A cikin abin da ake faɗa na matakai na tuƙi, yana da abubuwa da yawa da muka riga muka sani cewa za ka ga mai tuƙi, don matsalan da ta shafi haɗari ɗin nan ko kuma ganganci na babur ko na nafe, abu ne da ya shafi ya kamata a ce an faro abin tun daga ƙasa har sama ne. Ma'ana akwai masu babur, akwai masu nafe, akwai masu mota, akwai wasu abu ma daban-ban da wannan, kamar tafiyar ƙafa, kamar tafiyar keke da makamantansu. Dukkan waɗannan suna da haƙunan da ya kamata su bi don su su zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya. Shi yasa suke cewa hatta a ƙawa'id nasu na nizamiya cewa kar a yi tuƙi alhali mutum yana yin waya. Sau nawa ne za ka ga mutum yana kan babur yana waya, ko bari ma yana kan mota yana waya, wanda yana ganin cewa ya ƙwarewa, yana da basirar da ba zai samu damuwa ba? Amma da yawa ne mutum ya halaka a wannan hali ɗin. Domin wannan duk abin da ya jawo shi shine barin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Tunda abin da bincike ya tabbatar bayan ƙaunin manzo sallallahu alaihi wasallam, ji da gani suna da ta'alluƙi. Duk lokacin da ya zama jinka da ganinka suna waje ɗaya, to a lokacin gefe ɗayan ka fa yana cikin abin da yake damuwa ne. Ma'ana in dai kana sauraron magana, to jinka yana fuskantar barazana, ba za ka samu gani yadda ake so ba a lokacin da kake sauraron magana. Kamar yadda ɗayansu yana wakiltar ɗaya, kamar yadda wannan tabbatacce ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kamar yadda bincike na masu likitanci ya tabbatar da cewa in dai ana sauraron magana, to gani yana samun damuwa. Za ka kai inda kawai za ka halakar da kanka, baka san ka halakar da kanka. Mutanen da suka kashe kansu a hanyar suna magana a waya ba za su irgu ba. Kamar yadda yana daga cikin abu mafi muni da ake yi a lokacin tuƙi, tsayawa ba tare da sanarwa ba, ko kuma tsayawa a kan tsakiyar titi. A lokacin da in kana kan babur ne ko kana kan abin hawa ne, kan da yawa za ka ga mutum ya tsaya a kan titi bai sanar da kowa ba, ta kowace irin hanya, ko ta siginan shi na dama, ko ta siginan shi na hagu, ko ta hanyar fom ɗin shi, ko ta hanyar sauka a kan shalda da ake da ita, ba zai ko ɗaya ba. To wannan kai tsaye suka ce abu ne da zai iya jawo haɗari, ya rasar kansa, ya rasar da wani kuma, musamman a lokacin da shi yana faɗake, to wanda yake bin sa kuma baya faɗake, a lokacin zai ce ba cikin haɗari. Wannan suka ce yana daga cikin alwasa'il guda tara wanda suke la'akari da su wajen mai tafiya akan titi. Ya kamata ya lura da ɓangaren shi na dama, ya lura da ɓangaren shi na hagu. Shi yasa suke da gilas ɗin tsakiya in a mota ne, a ce dole ne wannan gilas ɗin ya yi amfani da shi kamar yadda yake amfani da na dama da na hagu, don wannan zai ba shi dama ya tsaya akan basira. To haka dai wannan abubuwan suke da yawa, kuma ga malamai bai kamata mu zaunar da su ba lokacin da aka sa ɗin ya tafi ƙwarai. Babban dai abin la'akari a cikin wannan, ya kamata dukkan waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi abin hawa ne su sa lura, domin idan suka cutar da mutum, Allah subhanahu ta'ala ba zai bari ba da gangan, domin dama shi Allah subhanahu ta'ala ya hana aikin ganganci. Ai da gangan kai abin da zaka san waltar wa mutum wata gaɓar jikinsa, wanda ko me zaka bashi, ko wani irin tiriti makamai, zaka dawo da gaɓar ne? Bari ma an abin yayi muni ka san waltar da rayuwarsa, zaka dawo da rayuwarsa ne dan an ce ka ba da diya ko an ce ka ba da abin da ka wannan lallashi ne da kuma tausayawa wa ƴan uwansa, amma dai wannan ran nashi ya riga ya tafi. Da haka idan mutum ya je a lahira da irin waɗannan abubuwa ɗin, yana ga ya ci asilale, to bai ci asilale ba. Wannan addinin musulunci abin da ya koyar da mu, a kai wa musulmi tsawa ma bai halitta ba, balle ka ji mai rauni, balle ka fidda mai jini, balle ka kawo abin da zai tayar da hankalin shi. Kamar yadda mun sani a tun a littafin Sheikh Abdulrahman Akhdari ya koyar mana intiharin musulmi, kai wa musulmi kyara ko tsawa ko wata kawifihi fi gairi haƙƙin shar'iyyin, tsoratar da shi ba haƙƙin shari'a ba, duk wannan abu ne wanda bai halitta ka yi shi ba. Da haka akwai abu da yawa da ya kamata a ce mun sani ko mun kiyaye, wanda lalle ne irin wannan Munasaba ɗin tana da mahimmanci sosai ta yadda za ta iya ƙara faɗakar da mu, duk da cewa malamanmu a koyaushe suna ƙwarai wajen faɗakar da mu. To amma irin wannan mahadarori da zaƙulo irin waɗannan tafarkuna za su taimake mu sosai cikin gano irin waɗannan haɗarinsu da kuma kiyayewa akan abin da ya shafi. Don da yawa mutum yakan irin wannan, amma shi bai ɗauka ma laifi ba ne. Yana ɗaukar cewa tunda babur ɗin shi ne yanzu ko motansa ne, to duk yanda ya ga dama zai yi da shi. Haka ne kuma? Ai karan kanshi ma ba haka ba ne. Karan kanshi ma akwai yanda aka tsara ya rayu da shi, balle kuma rayuwar ta haɗu da ta mutane, da ta dabbobi, da ta abin da ya kama da irin wannan. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu daga wannan haɗura da ake yi a cikin garurruka da ƙauyuka baki ɗaya da birane. Allah subhanahu wataala ya kuma karɓi dukkan ibadunmu na musamman azumi da muka yi, ya kuma gafarta dukkan kurakuranmu, ya kuma ɗauke wa wannan al'ummar namu hali na tsanani. Allah subhanahu wataala ya ba mu arziki wanda yake da'imi ne. Allah ya ba mu lafiya wacce take dawwamammiya ce. Allah subhanahu wataala ya saka mana duka da alkhairi, musamman su 'yan uwa matasa wanda dai suka shirya waɗannan irin tarurruka baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka muna ba da haƙuri malam, muna ba ku haƙuri. Ba su cire ba.
Jawabi mai cike da fa'idodi daga bakin Sheikh Abdulkadir, ɗaya daga cikin manyan jagororinmu na wannan gari mai albarka. Alhamdulillah, wannan nasiha daidai a mu masu tafiya kafa da kuma musamman masu ababen hawa, masu manyan motoci da ƙanana da keke napep da kuma keke da mashin haka. Duka gaba ɗaya sai mu kiyaye, muna jin dai abin da addinin Musulunci ya tanadar da kuma yadda ya tsara yadda za mu yi tafiye-tafiye da kuma irin hukuncin da zai hau kan mutum idan ya aikata wani abu wanda ya shafi sanadiyar wani gaba na cikin mutum ko kuma sanadiyar rayuwarsa. To Allah ya kiyaye mu, ya kamata mu zama masu wato bin doka na tuƙi a duk inda muka kasance. Allah ya ƙara mana lafiya ya kuma sa mu fa'idantu da abin da malamanmu suke kira mu wa ko yaushe a kai. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan ainihin wato zama na yau, wanda yanzu 10:30 saura minti 2. To kuma dama kamar yadda aka tsara karatun, za a dinga tashi ne ƙarfe 10 daidai ko zuwa da 'yan zuwa 5 ne har rufewa da addu'a haka. To gobe kuma idan Allah ya kai mu, shi ne cikon kwana na uku, za a yi wannan karatu a zawiyar a Sheikh Abdulhadi Abu Niyas, wato can jami'in Malam Garba mai tafsiri da ke Lagos. Insha Allah za a fara wannan karatu da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 10 daidai za a tashi insha Allah. Malaman da za su yi karatu gobe a wancan zawiya su ne a Sheikh Imam Gwani Haruna Sabi Tafsir da kuma a Sheikh Ahmad Kalbu insha Allah. Allah ya kara musu lafiya, su za su yi karatu a wancan waje. To a yanzu kuma za mu yi da abun magana hannun ciyaman na Munazzamatu Fityanul Islam, a Sheikh Malamani, zai ɗan yi mana taliki dangane da wayannan jawabai da suka gabata kafin a rufe da addu'a insha Allah. A karamar Allah.
Zai hausa ba. Ce ba ɗaure bidiyo.
Saboda bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A ‘yan uwa masu girma, masu daraja, Iyaye da shehunai da muƙaddamai, hususan mahaddata Alƙur'ani wanda nan gidansu ne, da 'yan agaji da zakirai da sha'irai da suka halarci wannan guri, da wanda sauti ke kai musu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato magana ta gaskiya, su malamai kullum ba sa zo a zauna shiru, ƙage-ƙagen abin da yana da yawa. Ai wannan magana na Malam Abdulkadir, ina shawo kwana ne kamar da ni ma yake ɗazu ma ɗan acaɓa ya fasa min bamba. Aikin ai ja ne, ba wai ƙaramin aiki ba ne. Wannan aiki ne ya fi ƙarfin Road Safety, ya fi ƙarfin malamai, ya fi ƙarfin kowa, sai kowa ya shigo abin zai yiwu. Mutum ne daga Allah ya bashi faraga, ya samu dukiya, in ya sai mota ranar aure sai ya ba wa ɗansa cewa ka je ka bayyana wa mutane ubanka yana da shi. Sai a ɗauki mota a bashi ya ɗebi 'ya'yan mutane ya yi ta fita a guje, wanda ya faru kwanan nan mutane sun sani. Yaro ya ɗebi a dalilin wani aure ko da ke aka kusan bara, ya je rantaɓa mutane har wasu suka mutu, motar ta yi kwandem. Kaga wannan son zuciya ne da mutane kawai suke yi. Wannan abubuwan sai an shigo da su. Wani Road Safety muna magana wata rana, wanda yake kowane mai ilimi in kana so ka karu sai ka nemo shi. Wanda alhamdulillah kwanan ma mun yi magana, sun ce za su riƙa kawo wa 'yan agaji lokacin da muka gayyace su ba mu horarwa akan iliminsu. Yana cewa idan mota tana yin yamma, to ko baka da hankali ka aro na wani, kai ka biyo ka yi gabas. Amma yanzu da dattijo da yaro gaba gaɗi da shi da mota layi ɗaya suke bi, wanda anything can happen, motar nan za ta iya kwacewa ta baya, kai baka da ido irin na annabi. Idan mota ta fito a guje ta baya, baka san a wani yanayi za ta same ka ba. Ya ce to ƙa'idan tafiyan kwalta na ɗan adam, kafin ka je kan mai tuƙawan, idan mota tana yin haka to kai ka biyo haka, domin mai tahowa kana kallon ta gaba da gaba. Kaga duk irin wannan dokokin mu ma in mun kiyaye su, hatsari in ya zo da sauƙi zai zo. Amma shi mai motar ya matsi shoulder, kai ka matsi shoulder, waye mai ainihin hanyar? Gwamnati ba ta yin kwalta don mai tafiya a ƙafa. Sannan idan ka kalli yanayin tuƙin yadda ake gudanar da shi a yau, lillahi wa rasulihi, kamar yadda na faɗa ne, duk da ba wai maudu'i ne wanda yana da buƙatar a faɗaɗa shi wajen masu dama faɗaɗawa, cewa a ɗauki gyara idan ɗanka bai kai ba ko mashin kar ka bashi. Allah ya saka Alhaji Musa na Takari Bagobiri da alheri, ya yi wata magana a gabana ya yi ta, sai ta zame min ilimi, ta kai shekara 25. Wani ɗan uwansa ya zo ce, "Alhaji, ya kamata ka sai mun mota." Ya ce, "Wace iri, taya?" Ya ce, "A ban hasara biyu, in mota ta faɗi na yi hasarar ɗan uwana, na yi hasarar dukiya." Ya ce, "Ban yarda da wannan ba, in dai sai ma ɗan uwan wani mota, in aka yi accident ni ina nan ina juyayen dukiya ta, su suna can suna juyayen ɗan uwansu." Kaga aikin hankali ne, aikin hankali ne. Amma yanzu ba ka da komai, in ka samu 'yar dama sai ka je ka siyo wa ɗanka roba-roba, ya bi anguwa a guje. Idan mutane suka kawo ma kashensa sai ka fara cewa baƙin ciki ya bayyana a fili. Allah, wani zai iya fitowa cewa wani ba na zaton ka a cikin wa'annan mutanen, he na ga ka fito, saboda ka ce masa ɗanka fa ana gaya masa baya ji, yana guje-guje, ba zai ɗauke ka masoyi ba. Kai baka samu daman da ka siya wa ɗanka mashin ba, baƙin ciki kake ya siya wa ɗansa. In ba a kawar da wayannan abubuwan ba, gyaran ba zai yiwu ba. Saboda haka maganar tuƙi ko tafiya, tun daga mu masu tafiya a ƙafa ya kamata a nuna mana yadda za mu bi. In mun zo kan kwalta, ina ne hannunmu? Yadda mota take da hannu, haka kai ma mai ƙafa kake da hannu. Idan ta bar hannunta ta yi laifi, in ka bar hannunka ka yi laifi. Amma layin mu ɗaya da mota da mashin, a wajen dawowa ma layin mu ɗaya. Ka manta cewa ranka ɗaya ne. Yanzu na samu malam yana wannan magana, a kuje ka kaɗai abin da za a iya ma a duniyar haƙurin musulmi ta yau, sai dai ce maka ya haƙuri.
In ka ƙi, a ce baka da mutunci. In ka ƙi haƙurin ma aka kai shi asibiti, sabon ɓata lokaci. Kullum ka je ka kai masa abinci, kana ba da kuɗin magani, ka kashe uzurinka, kuma ba za ka yi gwaninta ba. Ce ka ga fa jiya gaba ɗaya bai zo ya duba mara lafiyar nan ba. To me ya kai a je a duba ka? Ba ƙwara kai ka je ka duba ba. Saboda ka yan uwa, magana ta gaskiya, abin da ya shafi harkar abun hawa magana ce mai faɗi, kuma gyara ne tun daga kan kaka har ya kai kan matan da suke cikin gida. Wannan maganar da zan rufe da ita, har yau na kasa manta ta. A layin su Alai Muhammadu Gurgu, layin su Badali mai gyaran cocila. Wannan abin tsakanin shekara 2 da shekara 3, na je Benin Bayero, sai wani yake jira na a ƙofar wajen su masu na baro wajen, zan je wajen ƙofar Gwani Aji. Sai da na ga da zagayo kwalta, ƙwara na yanka ta na yafi mun kusa. Wallahi yaro ne bai wuce shekara 2 ba, uwar ta biyo shi a guje. Yana zuwa mai tifar yashi ya zo, wallahi ya bi ta kan shi yadda ka san bol ce ta fashe but. Har yau na kasa manta wannan abu. Kuma ta fashe da kuka. Na ce, ake kika kashe ɗan, ki yi haƙuri, in ya dawo ki ladabtar da shi mana. To duk irin wannan yana cikin abin da ya shafi harkan tuƙi. In dai mutum zai yi ta'ammuli da layi, to magana ce tun daga matar gida har yaron da yake fitowa, har uban yaron, har kakansa, har yayyansa. Saboda ka yan uwa, abu ne wanda an yi mana faɗakarwa, wanda faɗakarwa maslahar mu ce, ba maslahar kai da ke da wance ba ne. Idan na tafi a hankali, ko karo za a yi, a hankali za a yi. Amma ka taho a guje, karan a guje zai zo, to hatsarin ma ya fi wannan muni. Haka nan sannan mu ladabtar da mata, in yaro ya fita a guje, karki bi shi. Ko a doka ta ƙasa ba a yadda ka bi mai laifi a guje ba, in banda wasu ƙayyadaddun laifuka wanda shi ko mutuwar ana da buƙatar haka. Amma akwai mutumin da in ka bi shi ya fita, a dalilin gudun tsira zai iya kashe rayukan da ba su ji ba su gani ba. To yanzu ba sai an biyo ka ba. Makabarta wannan a guje muke tafiya, ba ma alhinin baƙin cikin wanda muka rasa. Za ka ga ana tsere-tsere, a bari wane ya wuce mu wuce, so ake in an je a ƙara rami. Dan wannan tunaninmu bai zama mai kyau ba. Saboda kai uwa, abinda muka ji daga bakin shehunanmu, mu dama almajirai ne masu biyayya. Kullum ya zama muna cikin sha'anin biyayya, ya zama kullum muna bibiyan ƙaramin abin da malamanmu suke ɗora mu. Kuma wannan hankalin da aka ba mu ba ado ba ne. Shi yasa ko Allah ya yi magana sai ce afala ta'qiluna. Hankali yana da muhimmin lamari, ko ilimi bai isa ya tasiri ba sai da hankali. Saboda haka idan har hankalinka yana tare da kai, akwai abin da kai kanka ka san ba daidai ba ne, to ba sai an ce ma bari ba. To yanzu ka san ba daidai ba ne kai, kuma an ce barin ka ki bari. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Ga abun nasu ba. A
Mana tarihi dangane da wannan maudu'i na ƙarshe wanda aka jawo hankalinmu dangane da tuƙi na kowane irin abun hawa, da fatan za mu nutsu mu karɓi wannan nasiha daga malumanmu wanda suka yi mana dangane da abun hawa. Kuma ko da fitila kamar da daddare na mashin, gaskiya ba ko ina ba ne kamata a saki fitila ko da gaba ɗaya. Wani wanda yake tafiya kafin ka haske gaba ɗaya zai iya faɗa rami ko kwata ko na abu. To duka ne da dokoki suna nan wanda ya kamata mu kar mu cutar da junanmu. Allah ya kiyaye mu. To alhamdulillah, za a miƙa malam zai rufe wannan taro mai albarka da addu'a. Da fatan Allah ya amfana da mu duka abubuwan da muka saurara a wannan waje. Allah ya ƙara mana lafiya tare da malaman mu jami'a.
Amin.
Gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah, wannan karatu zai ainihin gudana ne a jami'in Malam Garba mai tafsiri da ke Loko. Sai kuma jibi ranar Juma'a insha Allah wannan na to an ɗan samu a tsari ne na karatun, wato shi ne idan Allah ya kai mu ranar Juma'a kuma za a gabatar da karatun a can madrasatu Sa'adatu Daraini, wato tsangayar Malam Basiru mai almajirai ne kafa.
Ranar Juma'a insha Allah.
Za mu ga. Za yi addu'a ba?
Kafin rufewa da addu'a, jama'a da suka halarci wannan wuri mai albarka da malaman da suka gabatar mana da makaloli masu gamsarwa da malami da ya ta'aliki, duka Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah kuma ya sa abin da muka ji ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. So waɗannan 'yan uwan matasa da suka shirya wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai in Allah ya kai mu da gobe da jibi duka, ya kamata su waɗannan 'yan uwa masu ƙoƙari ya zama sun shishirya komai da wuri. Tun da ka gobe a locus ne, kamata a ce ku za a tadda a gurin, ba ku za ku zo ku tadda jama'a a gurin ba. Ya kamata kuma a ce komai na sauti ya daidaitu kafin farawa, kuma ya zama 8:30 ɗin ya zama an fara insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Sai kuma jama'a wanda suke ɗaura a midiya na sanarwa, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda suke ɗauka su yaɗa duka shafukan mu duka masu albarka, Allah ya saka kowa da alkhairi. Kowa sai ya sa niyyar shi ta alkhairi duniya da lahira. Za mu miƙa malam ya rufe mana da addu'a insha Allah. Bismillah malam, ayi addu'a, ayi addu'a.
Amin.
Amin.
فاتحة صلاة الفاتحة.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا مؤنس كل وحيد ويا صاحب كل فقيد ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا غالبا غير مغلوب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض، نسألك باسمك الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت القلوب من خشيته أن تصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تقضي جميع حوائجنا يا أرحم الراحمين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Allah ka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Arama. Ga ta mala Allah ya saka. Masha Allah. Allah.